Assalamu alaikum. Na haɗa wannan bidiyon ne saboda in nuna ƙasashe biyar manya na Afirka waɗanda suka fi ƙarfin soja da kayan aiki. Ethiopia. Duk da kasancewar ƙasar nan ba ta da teku kuma ba ta da fa'idar manyan ƙasashe da suke bidiyon nan, Ethiopia ita ce ƙasa ɗaya tilo da ba ta da iyaka a cikin list ɗin nan. Ethiopia ta mai da hankalinta ga bunƙasa sojojinta da sojojin sama zuwa wani mataki mai ban sha'awa. Ƙasar ta kwashe shekaru tana fama da rikice-rikice na cikin gida. Buƙatar samar da sojoji masu ƙarfi shi ma ya zama dole idan aka yi la'akari da barazanar ƙungiyar ta'addanci ta Al-Shabab. Ethiopia a halin yanzu tana da dakaru masu ƙarfi na sojoji 140,000, tare da kusan mutane miliyan 2 da ke kai shekarun soja kowace shekara. Nigeria. Sojojin Afirka ta Yamma sun kasance cikin shirin yaƙi tare da ƙungiyar Boko Haram. Don duk da gagarumar nasarar da aka samu a wa'adin mulkin Buhari na farko, an samu wasu 'yan ci baya a cikin shekarar da ta gabata kasancewar sojoji sun fi samun horo kan yaƙin basasa maimakon dabarun 'yan daba da maharan ke amfani da su. Kamar Algeria da Egypt, wadataccen mai na cikin gida yana sauƙaƙa nauyin kuɗi na sa hannu cikin rikicin soja. Najeriya tana da motoci masu sulke sama da 1,800, tankokin yaƙi guda 250, da kuma motoci 6,000 na kayan aiki a wurinta, da kuma jiragen sama kusan 300 da manyan jiragen ruwa 25 masu ƙarfin gaske. Kuma ƙarfin sojojin ruwan ƙasar bai samu koma baya ba idan aka kwatanta ta da sauran takwarorin Afirka da ke da iyakokin teku. South Africa. Da yake ba ta daɗe da rikicin soja na ƙasa da ƙasa ba wa wani lokaci, Afirka ta Kudu ta yi amfani da dakarunta masu ci gaba sosai don kiyaye zaman lafiya da haɗin kan duniya. Rashin rikice-rikice bai hana ƙasar samun kasafin kuɗin tsaro dala biliyan 4 da miliyan 600 ba. Kuma jirginta da jiragen ruwan ƙasan suna sanye da sabuwar fasaha, kuma ƙasar tana da sojoji sama da 100,000 masu aiki a layin gaba, wato kare bodan ƙasan. Algeria. Kamar dai takwararta ta arewacin Afirka, Algeria ta yi amfani da babbar iyaka ta teku don cin gajiyarta. Ƙasar ta yi nasarar bunƙasa manyan ƙarfin soja a ƙasar, a sama da kuma cikin ruwa. Ƙasar duk da haka tana matsayi na biyu a Afirka, kuma a duniya tana da matsayin 27 a martabar duniya. Ma'aikatan Algeria na gaba suna aiki da sama da sojoji 130,000, kuma tana da motocin yaƙi masu sulke kusan 2,000 a wurinta. Ƙasar na fuskantar ruɗani bayan shugabanta ya daɗe da sauka, amma kuma sojojin ƙasar sun samu bakin magana yayin da rashin zaman lafiya da tarzoma ke ci gaba. Egypt. Ƙasar ta sanya kanta a sama dangane da ƙarfin sojoji saboda girman yawan dakarunta. Ƙasar nan ita ce ta ɗaya a Afirka kuma ita ce ta 12 a martaban duniya. Kusan ma'aikata 500,000 ne ke aiki a rundunarta ta gaba, wanda ya zarce dukkan takwarorinta na Afirka. Tana da motocin yaƙi masu sulke kusan 10,000, motocin ɗaukar kaya guda 60,000, jiragen sama guda 1,092 da kuma manyan wuraren ajiye mai wanda za su cire. Abin da ya bambanta shi sosai shine ƙarfin sojan ruwa, wanda ya haɗa musu jigilar gargajiya da kuma jiragen ruwa masu amfani da nukiliya.